وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da ku a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu bijahi nabi'ina Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Sakonmu dai ta kaita zuwa ga wani babban gingimemen malamin Izala marasa fahimta Kur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce malami wanda ya fahimci ayoyin Alkur'ani da nassosin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu da muke aikata wani aiki da shi yake ga wannan aikin muna yin shi ne babu hujja bisa Qur'ani ko babu hujja bisa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu yanzu mun zo barin ilimi, mun zo neman ya fassara mana wasu ayoyi. Sakonmu zuwa gare shi, muna bukatan ya fassara mana wasu ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma guda biyu ko uku, waɗanda iya su kaɗai damu ainihin jefa masa fassaran ayoyin zuwa gare shi, mu ji ya zai faɗa mana. Damu Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Nisa'i aya ta 59 ko yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul ko a waɗanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan wani al'amari ya ainihin wani abu ya shiga na al'amarin addini, wannan ya ce ya yi, wannan ya ce bai yi ba, to fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasulihi in tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wato dukkan wani al'amari mu mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mai da al'amarin zuwa ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar tashin alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah kuma ya shige mana gaba albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A malam mai rushe zikiri ko wanda yake cewa babu wanda ya saka mu mu yi zikiri, wato ina son in jefa masa tambayoyi in don Allah don Annabi ya fassara mana waɗannan ayoyi a cikin Suratul Munafiqin aya ta 9: ya ayyuhal ladzina amanu la tulhiku amwalukum wa auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul kafirun. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tulhiku amwalukum, kar ku shagalta ko kar ku keɓanta dukiyoyinku wa auladukum ko ƴaƴanku da matanku su shagaltar da ku ga barin an zikirin lahi, zikirin Allah. To wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, fa ula wannan muna nema malam ya mana bayani an zikirin lahi da Allah ya ce a yi zikirinsa, shin ya faɗi adadi da ya ce a yi ko kawai ya ce mu ci gaba da yi ne? An zikirin lahi, kar ku shagalta da dukiyanku da ƴaƴanku ku bar zikirin Allah. To shin kaga kenan ko yaushe mu dukiya da ƴaƴa ba su raba mu da zikirin Allah ba, ba su raba mu da kushu da tawali'u na cikin kyautata hasken zuciya ba. To an zikirin Allah ce kar ku rabu da zikirin Allah. Kaga ana buƙatar mutum ko yaushe kawai ta zikirin Allah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, A ta ma annabi salati. Kaga anan ba a mana adadi, shine dan akwai adadin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan ayan, daidai adadin muna bukata ya faɗa mana adadin, sai mu daina yin guda 1000. In ko babu haddi kuma babu ba a yi adadi ba, to nan kuma kaga ya faɗi zero. Aya ta gaba cikin Suratul Insan, aya ta 25: Waskurullaha waskur isma rabbuka bukuratan wa asilan. Ku ambaci ubangijinku safiya da maraice. Shi yasa kaga muke ainihin zikiri, muke lazumi da wasifa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana mu ambace shi da safe da kuma da yamma. Kuma ya ce waskur isma rabbuka, ku ta ambaton ubangijinku. Shin so ɗaya ce mu ambace shi, ko so biyu, ko so uku, ko so hudu? Muna buƙatar malam ya mana bayanin guda nawa ya kamata mu yi. Kaga dai Allah ya ce waskur isma rabbika, waskur isma rabbuka bukratan wa asilan. Waskur isma rabbuka, ku ambaci ubangijinku safiya da maraice. To muna buƙatar malam don Allah don annabi ya mana bayani cin guda nawa da mu yi. Eh, guda nawa, guda nawa, ya faɗa mana adadi, tunda muna miliyon ɗaya, muna 1000, ba wanda ya saka mu. To muna buƙatar shi ya mana adadi, ya mana adadi. Allah da ya ce mu ambace shi kawai, bai mana adadi ba. Amma shi idan akwai adadin da ya sani ko aka koya mishi, to muna bukata don Allah ya hakuri da ya taimake mu ya sanar da mu wannan adadin. Wannan shine ayoyi da nake so, akwai ayoyin da muke so malam ya mana bayani a kansu. Sai kuma maganar mu ta gaba wadda nake so in ja hankalin dukkan mutum mai da'awa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Araf aya ta 27 yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasulihi wa la takunu amanatukum wa antum ta'lamun. Don Allah ku daina cin amanan Allah, ku daina cin amanan manzon Allah. Wace amana kuke ci? Kuna raba bayi da zikirin Allah, kuna raba bayi da tawali'u. Kun shekar mu yi menene? Kar mu dinga ambatan sunan malamin mu, mu dinga kiran sunan Allah da manzon Allah. Mun zo muna kiran sunan manzon Allah, shi ma kun ce mu daina. To yanzu sunan Allah ma raba mu da shi da ku yi? Kun ɗauki hanyar raba mu da Allah da manzonsa, wadda babu wani mutum da ya isa ya raba mu da menene, da ainihin zikirin Allah a cikin zukatanmu. Babu mutum da ya isa ya raba mu da Allah. To don Allah ku daina cin amanan Allah. Allah ya baka ilimi ko ya gutsura maka wani ilimi, ya baka saboda menene? Ka isar da sakonsa. Kar ka yadda ka menene, ka saba ma aya guda ɗaya ko karkace zuwa wani guri, ka ainihin cutar da wani guri. Zikiri Allah ne ya ce a yi, kuma mu ba mu ga adadin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ga adadin da za mu yi ba. Kawai ya ce mana kasiran, zakaran, kasiran, kasiran, ayoyin suna da yawa. To don Allah malam, ka daina kawo ire-iren waɗannan, kar ka dawo cikin mutane masu cin amana. A kuma zan sake zan hankalinka a cikin suratul Tauba aya ta 71: wal mu'minina wal mu'minati ba'duhum awliya ba'dun ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Mumini maza da muminai mata sashin suna ainihin taimaka ma sashi, kuma suna umurtan junansu da aikata aikin ƙwarai, ayyukan alkhairi. Wani irin ayyuka da aka ɗaura bayin Allah a kansu shine wane a mawadata ku yi kokari ku yi mana maktaba saboda mu samu littattafai. Wannan kaga sun taimaki addini. Wuri kaza masallacin su yana yoyo, ku yi taimako. Talakawan gefe anguwa kaza suna bukatan agaji, a kai musu. A ainihin kuko talakawa da masu kuɗin, ka yi kokari ka haɗa su, ka kara haɗa su da Allah da manzon Allah. Menene aikin ci ne? Ce musu wane ku rike zikirin Allah, ku yawaita karatun Alkur'ani, ku yawaita istighfari, ku yawaita hailala, ku yawaita kaza da kaza. Dukkan wani abu ka yi kokari ka dinga umurtan su suna aikatawa, musamman irin zikiri. Irin zikiri, zikiri abu ne mai kyau wadda Allah ya yi magana a Qur'ani akan zikiri gurare da yawa, wadda kuma kai kar ka zo ka raba mutane da menene, da ainihin zikiri. Duk da ma mun san waɗanda ke kula ka kaɗan ne daga cikin al'umma, ba za ka samu da wanka ba zai samu cin galba ko nasara ba.
Kula ka ma da ake yi shi yake kara ɗaga ka. Da an daina kula ka, da wallahi shi yafi alkhairi, shi yafi ma al'umma kwanciyar hankali da nutsuwa. To malam, a cikin suratul ainihin Ahzab aya ta 56, inda Allah ke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wannan salati wa annabi shi ma yana daga cikin nau'ukan zikiri. Allah ya ce mu yi ma annabi salati. Kaga nan ma ba a mana adadin guda nawa damu ma annabi ba, kawai mu ta mai salati. Kaga ba a kiji ba a mana cewa ku yi guda kaza. Kaga kamar bayan sallah an ce istighfari 100, istighfari uku, Allahumma anta salam, sai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, sai wannan kalmar ta shigawa la ilaha illallah nan. To kaga a nan an mana menene? An faɗa mana adadin guda nawa nawa da mu, amma zikiri babu inda aka ce ga guda nawa da mu. Kaga kasance malam kai baka ma san Qur'ani ba. Nan ni na rena ainihin fahimtanka da iliminka, inda ka zo kake musanta abun da shine yake da gaskiya, shine yaƙini. Ka yi magana ba ka kawo hujja saboda ka kare, ka ce ga hujjanka na cewa kaza ko kaza ba. Sai ka kawo hadisi kawai, idan mutum ya zo ya ce ma kaza kaza, annabi ya ce a masa da kayan saka a karɓa. A'a, mu muka ce a yi zikiri ko Allah ya ce a yi zikiri? Wato yanzu yana gwada cewa a mayar ma Allah kayan shi kenan. A iman haka ne zikiri Allah ne ya ce a yi, kashe kuma wa ya ce mu yi? Allah ne ya ce mana mu yi fa, kuma kashe mana wai wa ya ce mana? To ai Allah bai ce mana, da an ce mana ku yi zikiri kulla yawmin guda alfin ko guda kaza, da sai muka zo muka kara nan, sai ka ce kai ƙoƙari ka mana inkari, ai an ce kai kaza, me wa ya sa ka kara? Kaga wannan shine fahimta ko shine magana na ilimi. Amma kana zaune kawai kai kawai ga kanan kawai, ni ban san ma wallahi tallahi kai kan ma kai wani mutum ne. A cikin suratul Hadidi aya ta 16, alam ya'ni allazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Eh, alam ya'ni allazina amanu an taksha'a qulubuhum li dhikrillah. Shin ya ku waɗanda kuka yi imani, da ku shagalta da ba za ku ruɗu da cika zukatanku da yin zikiri ba? Eh, an taksha'a qulubuhum li zikrillah, ba za ku kasance kun cika ainihin zukatanku da zikirin Allah ba? Sai ka zo na zikiri 1000, ka zo ka ce min waye sa ni? Ka ma isa ka tuhume ni ka cewa saka ni saboda ka raina al'umma hankali, ka mai da kowa irin ka bisa ni. Wannan aina idan yana magana yana ainihin tsaftace maganan da yake faɗa kuwa. Ya kamata kana tsaftace maganan da zaka dinga faɗa ma bayin Allah. Kowace idan ka faɗi magana, ya da a ɗauke ta, ya masu ilimi da su kalle ta, ya masu hankali da su kalle ta, ya malamin ilimi da su kalle ta, ya jahilai da su ɗauke ta. Kaga wannan maganan da kai, wallahi jahilai ne kawai ka ɓata musu, jahilai ne ka raba da Allah wallahi. Don jahili shi kam to nan ka raba shi da zikirin Allah, da mun gannan yake yi, kuma ka zo ka ce mishi babu hujja, shi kenan shi malam wane ya ce babu hujja, kaga ka raba shi da Allah. Wallahi hakkinsa in ya ɗauru a kanka, yayi ka haɗin ka da Allah. Wallahi gwamma ka fito ka tuba ka janye ka ce ana zikiri da yawa, ya fi maka alkhairi. Duk wanda ya ji wancan ya ji wannan saboda ya gera. Duk da ma wani kan wallahi ba zai sake jinka ba akan wannan ya ɗauru. Ka fito ka janye wannan maganan ka. Wallahi kai da ka bar bayin Allah suka rabu da zikiri, wallahi ka shiga uku, wallahi ka shiga uku. Wannan ina faɗa maka da babban murya ne saboda ka gera. A cikin suratul Jum'ati aya ta 5, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'alu ila zikrillah. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati jum'ati fas'alu ila zikrillah. Fas'alu ila zikrillah. Ya da kai da waɗannan ayoyi nan da aka ce fas'alu ila zikrillah, ku zauna ku ta ambatan Allah, cin an faɗa ma guda nawa da ayi? An faɗa ma zikiri guda nawa da ayi? Ku ta zikirin Allah. Yawo ba haramta muku tafiya ba, amma ka ji nan ma fa da kuka ce za ku tafi, Allah me ya faɗa? Sai ya ce fa'iza qudiya lis-salati fantashiru fil ardi wabtagu Min fadlillahi wazkurullaha kaseeran. Eh? Wannan wa bai san Qur'ani ba wallahi, wallahi da ya san Qur'ani ba zai yi wannan maganan da yi ba wallahi. Wannan ku bincike shi, ku ɗauke shi a wannan masallacin, ku tura shi ya koma Madina. In mai ma can ya je to ya ƙara koma, bai fahimci komai ya dawo ba, ba abin da ya fahimta. Kawai ya zo kawai kun bashi mimbari kawai da ɗan kujera ya dinga ɗan keke mewa yana kaɗa wuyan caka, ba abin da ya sani. Ga ayoyi: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'alu ila zikrillah. Ga ta kuma aya ta biyu, aya ta 10 kenan: fa idza qudiya lis-salati fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran. Habba wannan.